Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi. Sunana Tijjani Abdullahi Sase, inkiya ta Kana Baro, kuka ce mu Adahama a cikin shirin Gidan Badamasi.
To Adahama, a iya cewa kamar mutane sun yi sanin ka da shi, kuma kana da ruwa da tsaki cikin wannan tafiya ta 13-13. Wani ƙarin haske za ka yi mu daga dangane da ita 13-13?
To, ita 13-13 ƙungiya ce ba wai ba ta siyasa ba, amma ba kafa ta don siyasa ba. An kafa ta ne don al'umma, don taimakekeniya juna, ka gane, da tallafawa masu ƙaramin ƙarfi. Idan ka kalla wannan program da muka shirya na sallah, mun shirya shi ne saboda wace irin gudunmawa za mu ba wa mutane. Idan ka je kai aikinka, ba za ka ɗauko kuɗinka ka zo ka ce za ka yi tallafi ko wani abu ba. Kaga za ka taimaki iyalinka ne, ka taimaki kanka, ka taimaki rayuwarka. To amma wannan president na 13-13, wato Dauda Kahutu Rarara, ya ƙirƙiri wannan show ɗin ne duk abin da aka samu a cikinsa a tallafawa nakasassu, marayu, masu ƙaramin ƙarfi a abin. Babu wanda za a bawa, babu wani jarumi da za a bawa ko sisi face idan aka cire equipment, a gane, wasu ma shi yake ɗaukar nauyi da kansa. Duk abin da aka samu an yi shi ne don tallafawa marayu da masu ƙaramin ƙarfi.
Su wane ne mambobin ita ƙungiyar 13-13?
To, 13-13 mambobin shugabanninta dai shi president din shine Dauda Kahutu Rarara, mataimakin shi Adam A Zango. To akwai a cikin ƙarƙashin tafiyar akwai Yakubu Muhammad, Nura M Inuwa, Alan Waka, Ali Jita, Elma As, da Abale da Kamilu Koko, Baban Cinedu, a gane, suna da yawa, su 13 ne. Aisha Humaira, ga sunan su sun kai, da Bashir Mai Shadda, sun kai su 10. A ƙarƙashin kowanne mutum ɗaya kuma akwai mutum 13, kowanne mutum ɗaya. A gane, haka take. Ita ma ƙarƙashin wa'annan akwai kowanne mutum ɗaya akwai mutum 13. To haka ita tsarin 13-13 yake. A gane, ka gaya mun alheri, in gaya wani alheri, wani ma ya gaya wa alheri. Sannan idan na taimake ka, kai ma za ka taimake na ƙasa da kai, shi ma na ƙasa da shi zai taimake na ƙasa da shi, shi ma na ƙasa da shi zai taimake na ƙasa da shi.
Cikin jawabin ka kai wani jawabi da ya ɗauki hankali na da kai magana cewa duk abin da aka tara wajen wannan bikin sallah da ake yi, za a tallafa ma marayu da gajiyayyu da masu ƙaramin ƙarfi. Ƙaramin haske.
Daman aikin su ne, amma abin da suke yi da suna yi abin da suka samo ne ga 'yan siyasa ko wani abu ko abin da suka yi sai su zo su samu. To su idan an je an karɓo kuɗi a gurin gwamna ko sanata ko wani waye waye, to ai su kuma babu gudunmawa. Sai suka gane to yaya za a yi su ma su sa gudunmawarsu a jikinsu, me za su yi? Sai su shirya wasanni, su ba da lokacinsu, su ba da rayuwarsu, su zo su samu abin da suka samu. Yanzu wannan abin da zake, idan an samu naira miliyan 50 a cikin wannan program ɗin, babu wanda zai ɗauki kwandala a ciki. Wannan na marayu ne da nakasassu da masu ƙaramin ƙarfi. Wannan tsarin 13-13 ne aka ta tsara. Kai ma a jikinka ka fitar da abin da za ka fitar don tallafawa mutane. To don haka ba wai sai ni ko kai kowa da kowa da ba, a'a, masu kuɗi da masu mulki, kowa ne ma ya shigo irin wannan abin da 13-13 suke a tallafa wa mutane, zai rage wa mutane talauci da raɗaɗin talauci na rayuwa.
Kwana nawa za ake sa ran za a kwashe?
Kwana 7 ake tunanin za a yi a cikin wannan program ɗin. Yanzu muna cikin kashi na uku kenan.
Ana kyautata zaton samun kamar kimanin naira nawa domin tallafa wa marayu?
Muna tunanin, muna kimanin a za mu samar da kamar miliyan 100 a cikin wannan program ɗin. Idan ma muka samu ko 60 ko 70, to alhamdulillah.
Daga ina da ina kuke samun masu zuwa kallo?
A'a, daga ko ina a faɗin Najeriya. Idan ka fita waje yanzu ka ga motoci ba za ka iya lissafa. Akwai yanzu wanda na gama gana da shi, da shi da iyalansa gaba ɗaya daga Gombe suke. Shi da iyalansa gaba ɗaya daga Gombe suke. Kuma muna ba su kowane mutum dama, irin baki, mu ba su dama su tofa albarkacin bakin su don su ji farin cikin wannan bikin sallar da suke yi, kuma su yadda da su gane cewar aikin da 13-13 take yi.
A iya Kano ne kaɗai ake gabatar da shi ko akwai sauran wurare?
A'a, kowanne guri kamawa take. Idan 13-13 ta ce a'a, a Katsina za ta gabatar da wannan bikin sallah din, to a Katsina za ta gabatar. In a Kaduna ne za ta gabatar. Idan a ko ina ne inda ta tsara cewa za ta je ta gabatar da wannan bikin, ka gane, za ta je ta gabatar da shi.
Wani sako gare ka ga al'umma?
Babu wani sako da al'umma da zan ya wuce ka yi ƙoƙari a zuciyarka, a ranka ka ji kana sha'awar ka taimaki na ƙasa da kai. Kai daga cikin gidanka, daga maƙotanka, daga 'yan uwanka, daga mutanen gari, daga wannan ɗinka, ka tabbatar da cewar wane ka fi shi ƙarfi. Idan ka taimake shi, Allah zai taimake ka. Idan ka taimake na ƙasa da kai, Allah zai taimake ka.
Gashi na zo da saƙonni nan na fi ƙarfin bako. Da watan azumi Hausawa ke yin wasan tashe, in ba mahaukaci ba malam waye ne zai ci mushe? In kana ganin ba mai damuwa da kai sai ka yi kuɗi sai.
To wannan ƙungiya dai, su jagororinmu sun ƙirƙiri wannan ƙungiya ce ba don komai ba saboda abin da ake cewa charity.
Yawanci za ka ga a jihohinmu na arewa, yawanci celebrities ba su da wasu ƙungiyoyi masu ƙarfi wanda sun sadaukar da su ne kawai don taimakawa al'umma, musamman waɗanda suke halin rashin lafiya, makarantu, asibitoci da ɗaurarru da sauransu. Wannan shi yasa suka ƙirƙiri wannan ƙungiya domin su yi amfani da baiwar da Allah ya musu ta ƙirƙira, su ƙirƙira abin da zai kawo kuɗi, kuma wannan kuɗin su yi amfani da shi a gurin abin da ya shafi tallafin al'umma.
Na'am.
Kamar ɗaya daga cikin abu irin wannan show ɗin.
Eh, dama abin da nake so in tambaye ka kenan, in ce gashi an shirya wannan wasan sallah wanda bayanai da muka tattara suka bayyana cewa za a yi kusan kamar mako ɗaya ana gabatar da shi. Me ya ja hankalin ku kuka shirya wannan taron sallah?
To ɗaya daga cikin abin da ya ja hankali ba iya wasan sallah ba ne ba, akwai a wasannin ƙwallon ƙafa ma duk da za a zo a yi. Ana so a tara kuɗin, in an tara kuɗin ya zama ita ƙungiyar tana da kuɗin shiga yadda ba sai ta dogara da gwamnati ko wani ba ko wani kamfani. Wannan taro na tatin tatin mun gayyaci kamfanonuwa wanda suka yi sponsor da kuma wasu abubuwa daban wanda za a ɗan abin da aka tara za kuma a je a yi taimako da shi, abin da ya taimaki ya shafi tallafin al'umma.
Eh, dama tambayar da nake so in yi kenan, in ce bayan an gama, an ta gama tattara da abin da ya kamata a ce an dan tattara, me za a yi da su?
Shi ne abin da za a yi, abin da ƙungiyar dama ta saba. Dama a baya ma ta ɗan tattara kuɗin aljuhunsu da kansu, su shugabannin ƙungiyar suka tattara aljuhunsu, aka je Sokoto aka taimaki ɗauraru da gidan marayu, aka je Gombe, haka aka je sauran wasu jihohi da nan Kano gabaki ɗaya. To dama wannan aikin da take yi shine za ta ci gaba da yi. A matsayin ka na ɗaukaki wannan, ka zo ka tsaya ka ce zan shiga wannan guri in a biya naira dubu dubu don a kalle ni ko a ji waƙa ta, za a biya. To in ka shigo kai amfani da wannan damar, wannan naira dubu dubun ka cire waɗanda suka taya ka aiki, ɗan abin da aka samu sai kaga an je an yi abin da ake cewa sadakatin jariya da shi, wanda kuma zai taimaki al'umma.
Kamar na fahimce ka, kamar 'yan fim ne kaɗai suka haɗu suka haɗa ita wannan ƙungiya ta 13 13. Nan gaba kuna da burin faɗaɗawa wasu sauran mutane masu shigo?
Ai dama shi man dalla ilal khairi ka fa'ilihi, duk wanda ya shirya zuwa wani alkhairi kamar ka faɗaɗa shi ne, kamar kayi ne. Don haka abin da yake faruwa shine nan gaba zai buɗe kowa ma ya shigo. Amma yanzu waɗanda suke mawaƙa da kuma waɗanda suke da ruwa da tsaki a harkar fina-finai su ne suka ƙirƙiri, kuma yanzu iya mu ne a cikin wannan lamari.
Wani sako gare ka ga ɗaukacin al'umma?
To babban saƙona shine a ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ismi wal udwan. Mu yi rigegeniya a cikin ayyukan alkhairi, kada mu shiga wani abin daban. Shi aikin alkhairi ko kada ƙungiya ko baka ƙungiya za ka iya yin sa. Duk inda ka tsinci kanka za ka iya taimako, ka taimaka. Kuma duk inda kaga wani yana taimako, kai mai kyakkyawan fata, kai mai kyakkyawan zato, domin ana inda zanna abdi bi, duk yadda ka zaci bawa haka Allah Ubangiji, yadda Allah ya zaci bawa haka zai zo ya tadda shi. In ka zaci alkhairi zaka ga alkhairi, in ka zaci kishiyar haka shi ma zaka ga kishiyar haka. Zaka fata na al'umma su yi wa wannan ƙungiya ta tatin tatin kyakkyawar fahimta, su san cewa irin wannan ƙungiya ta zo ne don taimakon raunana da kuma taimakon marasa ƙarfi na nan namu arewacin Najeriya.